Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.
Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin tsaraba. Shirin da kan ilmantar ya faɗakar kuma ya nishaɗantar da masu sauraro. Sunana Samira Sani Salisu. Idan kuka bi ni a sannu zan gabatar muku da littafin Na Gani Ina So. Wallafar Mardiya Ibrahim Abubakar Oyoyo. 'Yan kuɗin da na samu ina tarawa, nan ATC na je, na samu shugaban makarantar, na yi masa bayanin daga inda na fito da labarina, na nemi ya taimaka min in zana jarabawa ta ƙarshe. Na kawo 'yan canji na na bashi, har yau ba zan taɓa manta alherinsa a gare ni ba. Da aka yi jarabawa, na fito da sakamakon da ya fi na kowane ɗalibi a wannan ƙaramar hukuma. A nan ne muka tsaya, kuma yanzu za mu ci gaba. Kwamishinan ilimi na jihar Katsina a wannan lokaci shi ya ɗauki nauyin karatuna zuwa ƙasar waje. Wannan shugaban makarantar kuwa a gidansa na zauna da ɗansa Safwan har zuwa lokacin da na fara aiki yanzu. Bayan kammala digiri ɗina na farko, na gina gida na koma, amma har gobe a gidansa nake komai. Ta dalilinsa na zamo abin da na zama a yanzu. Ya ci gaba da bashi labarin haɗuwarmu da yadda aka raba mu ta hanyar sihiri. Kawo yanzu da abin ya ƙare. Ya ce, Abba, damuwa ta yanzu ɗaya ce, ina son yarinyar, gashi na lura yanzu kamar ba ta so na. Akwai wani saurayi da nake tsammanin yanzu shine take so. Ni idan na gan shi gabana ma faɗuwa yake, ban san waye shi ba. Ina jin a raina in har ta zaɓe shi ba zan iya jayayya da shi ba. Ya ce, ai in dai kana kan gaskiya to ka kwantar da hankalinka, sai fa idan Allah bai sa matarka ba ce. Mu je dai idan mun huta ma ƙarasa maganar. Ina zaune a ofis, M Nasir ya shigo, ji kawai dai ya kwanta a bayana. Sai na ce kai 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 haramun. Ya ce wai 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 na manta. Muka yi wa juna murmushi. Na harare shi ya ce ki daina yi min wannan kallon. Yana maganar tare da shagwabe fuska tamkar wani ɗan ƙaramin yaro. Ina ta dariya ya ja min hanci. Na ce wash, sai ya min gwalo. Ya ce yarinya gara ki rufa wa kanki asiri in aika a san wanda ake ciki, amma fa sai kin je hutun ƙarshen mako zan zo. Na ce na ji ni dai garan san matsayina. Na lura kafiya. Na yi shiru. Ya ce ni ko za ki gane kuranki yarinya. Ina zaune a kan kujera a tsakar gidanmu ina karatun hadisi, na ɗora shi akan cinyata. Yaya yana zaune a kan tabarma. Bayan na kammala karatu ina juyowa muka haɗa ido da yaya, gabana ya faɗi ras. Wani abu dunkulalle ya tashi daga ƙwaƙwalwar kaina har yatsun ƙafata. Jikina ya yi sanyi, na kawar da kaina gefe. Sai yaya ya ce ƙanwata, ya na ga kin ɓata rai, in dai dan na yi zancen aure ne ki yi haƙuri. Na ce wallahi ko ɗaya, kawai gabana ne ke yawaita faɗuwa in mun haɗa ido da kai. Ya ce wallahi ni ma haka, tun jiya da na yi wani mafarki ni ma gabana yake yawaita faɗuwa. Sai na ce ba na son jin tashin hankali ko kaɗan, amma Allah ya tabbatar da alkhairi. Muna cikin hira wayata ta yi ƙara, M Nasir ne. Sai na ce wa yaya ina zuwa, ba ni minti 5 zan je in shigo da mutuminka yana waje. Alhaji da ke cikin ɗaki yana tilawa Alkur'ani ya ce abin da kawai kika zaɓa wa rayuwarki kenan. Ke ce yau a wancan ƙasa, gobe a wancan gari aiki, kawo wancan abokin karatu, rakito wancan. Kawai sai yayi tsaki. Da ni kike magana zan baki mamaki. Ina fita kunya ta kama ni dan ganin ba shi kaɗai ba ne har da iyayensa. Na gaishe su cikin fara'a. Muna shiga cikin gida wayata ta sake yin ƙara. Ganin sunan AQ sai na share wayar. Sai na ga kowa na gurin ya tsuro min ido. Maimakon in amsa wayar kawai sai na sa ta a silent. Na ce wa yaya yana da baƙo a waje. Ya gano ni sosai. Fitarsa ba jimawa ya shigo da AQ tare da wani tsoho wanda kana ganin sa ka san cewa abban AQ ne. Da sauri M Nasir ya rungume dattijan. Abba na, wayyo daɗi. Yaya Abdulkadir, dama kana raye? Nan fa wuri ya hargitse da murna. AQ ya ga kaninsa, ga kakarsa Alhaji Abdulkadir, ga kakarsa Hajiya Firdausi. Mu dai muka zama yan kallo sai da komai ya lafa. Abban AQ ya gabatar da kansa a matsayin mai nemawa AQ aure na. Jin haka gaban M Nasir ya faɗi, ni kuwa har na san dare dan fargaba. Alhajin M Nasir ne ya yi maslaha da cewa hakika wannan al'amari Akwai rikitarwa, sai dai dole za a faranta wani a daɗaɗa wani. Don haka yanzu cikin kuwa zai haƙura, kai ne za ka ci girma ko shi zai ci ƙanƙanta? Kowa ya yi shiru, na dube su na ce, Abba a gafarce ni, zan ɗan sa baki a cikin wannan magana. Ni ba mu yi da AQ zai turo ba, asali ma babu soyayya a tsakaninmu. M Nasir kuwa ni na bashi izinin turowa daga gidansu, amma tun da al'amarin ya zo haka, shi ma sai ya haƙura. Ina da zaɓi na. Alhaji ya kwashe ni da mari, ya ce mutuniyar banza, kowa kin ce ba kya so, waye zaɓin naki, waye shi, ƙaryar banza kawai. Abban AQ ne ya ce, a yi haƙuri, a bar ɓata rayuka haka, tunda ta ce haka, a bata dama ta gabatar da zaɓin nata. Ina rawar jiki na ce, yaya nake so Alhaji, wasiyar baba fa ba hani ta yi akan wani aikin ashe ba, aure sunna ce ta annabin rahama, kuma ana cika wasiya ne akan ayyukan alkhairi. Ko Abba, don Allah yi masa bayani. Yaya kuwa gumi ya gama jiƙa shi sharƙaf, ashe mafarkinsa gaskiya ne. AQ ya ce, yanzu ba kya so na, ba kya son jini na, me yayi zafi haka? Abban AQ ya ce, wataƙila tana tunanin ba za ta iya zaman aure da kai ba, saboda abin da ya faru a baya. Alhaji ya ce, me ya faru? Sai na ce, Abba dan girman Allah, kar ka faɗa masa, ba fa wanda ya sani sai yaya. Bai kamata a tona irin wannan sirrin ba. Ni dai ba zan aure shi ba, in bar ƙaninsa, ba kuma zan auri ƙaninsa in bar shi ba. Momi ta ce, kaga ja'irar yarinya, kina mana yawo da hankali, don me zaki hana a faɗa? Komai ya faru ai ƙaddara ce. Na ce, idan na ɓata muku rai, ku gafarce ni. Na ki faɗa ne don yin koyi da sunnar ma'aiki. Da ya ce, shi musulmi yana yin nasiha ne ya rufe asiri, yayin da munafiki yake yaɗawa tare da yaga rigar mutuncin ɗan uwansa musulmi, saboda ɗan uwansa ya ɗan yi masa kuskure kaɗan. Ya kamata mu kasance masu rufa wa ‘'yan uwanmu musulmai asiri, saboda yawancin kuskuren da ‘'yan uwanmu suke yi, wani jarabawar shi ce, wani kuma yana cikin ƙaddararsa. Sai na yi shiru, sai Abba ya ce, ni fa na gamsu da bayanin ‘yata, kuma Ubangiji ya yi wa rayuwarta albarka, kuma bayanin da ta yi game da ɗan uwanta gaskiya ne, ya kamata a tausaya wa rayuwarsa. Ni yanzu da karin kaina na zama waliyinsa, ina nema masa auren Sha'awatu. Alhaji ya ce, ai shi kenan, amma ai haka jama'a. Alhaji Abdulkadir ya ce, wannan shine adalci a musulunci, ka haƙura ka bar wa ɗan uwanka abin da ka fi ƙauna. Allah ya ƙara mana imani. Hajiya Firdausi ta ce, wai ni waɗannan yaran ɗan dagwai-dagwai kamar kajin Turawa, ƙannanta ne? Momi ta ce, ga su nan fa, kin san tagwaye ne, amma fa akwai rigima. Hajiya ta ce, ba dan ba dan ba, kar a ce na yi, sai ta shiru bata ƙarasa ba. Da na ce ni dai ina sha'awar yaran nan, don zumuncinmu ya ƙaru, sai kowa ya ɗauki ɗaya. Muka yi dariya baki ɗaya, don jin M Nasir ya ce, wallahi ni Hajiya bakinki ne kawai ya riga nawa furtawa. Sai a bani ‘yar ƙaramar. Alhaji Abdulkadir ya dangware shi, ya ce mara kunya, yarinya ce ai ƙarama. AQ ya ce, a wallahi Alhaji gaskiyarsa ya faɗa, mace ai tsawon ƙafa ne da ita, kwanan nan zaka ga sun girma. Na ce lokacin kun musu tsufa fa, ina zolaya ina dariya. M Nasir ya ce, ke yarinya, tsoho fa da kuɗi yaro ne, soyayya ba ruwanta da tsufa. Asiya ta ce, ai dai ni ina auren tsoho, Momi ma Alhaji ai tsoho ne, kuma yana mata tatsuniya har tana dariya. Mu dai muna ta gani muna ta gani. Khadija ta ce, Momi, ni ma idan na auri tsoho sai in rinka ganin gemunsa irin na Alhaji. Allah Allah nake su tafi in keɓe da yaya. Wani irin sansa ke ratsa zuciyata. Ƙaunarsa ta narke a cikin jinin jikina. Shi kuwa kunya duk ta kama shi. Na lura murmushi kawai yake yi. Kin tsayawa ya yi, yana fita ya bugo min waya. Yau ba zan amsa wayarsa a gaban kowa ba. Maganar yau sirri ce. Wuri na samu nesa da 'yan gidanmu. Na ce, hello yayana. Ya yi ajiyar zuciya ya ce, ƙanwata, yau kin biya ni. Kin gama mun komai. Ina cikin farin ciki sosai. Me zan baki ya zamo tukuici a gare ki? Ki faɗa min. Na ce ka yi min kyautar soyayyarka. Ya ce ni dama ai naki ne. Wannan abin da ya faru yau shine zahirin mafarkin da na yi jiya. Kai ƙanwata, duk wanda ya dogara da Allah to ya huta. Na ce, ni ka daina ce min ƙanwarka. Ya ce, to, faɗa min abin da zan ce miki.
Idan na ce amarya yayi, na ce ko kai fa, har na ji daɗi. Ya ce ni kuma yanzu wane suna aka samun dan bana son ki ce min yaya. Na ce Mahbub kenan da Larabci my love. Ya ce yayi, na gode sosai, amma in tambaye ki. Ya ce ya aka kika ji kina sona? Sai na ce masa na ƙi wayan. Ya ce amaryata ta kaina, Allah ya kai mu ranar bikinmu mu sha soyayya. Na ce to zancen ya fi ƙarfi na, sai an jima. Ya ce kafin ki tafi ɗan faɗa min wata maganar mana mai daɗi. Sai na ce ina son ka so mai yawa. Ba daɗewa aka sa ranar bikina da yaya. Mamansa har gida ta zo ta yi mana godiya. Su AQ kuwa al'amarinsu sai ya baka dariya. Idan aka ce ranar da ba aiki ne, shi da M Nasir gidanmu suke tarewa. A yi ta shirme da shiririta. Wani abin da ke burge ni idan ana hira da yaran 'yan kimanin shekaru 8, kin yi zaton sun haura shekara 10. Duk wata idan zan yi ɗinki, anko muke ni da yaya. Idan ƙananan kaya ne, kala ɗaya muke sakawa. Idan ya sa bulin wando, ni ma bulin siket nake sakawa. M Nasir da AQ ma haka suke kwaikwayon mu. Muna zaune ni da yaya muna hira, sai ga Asiya ta shigo. Wai anti, ramin wayarki yi wa barista flashin. Na ga har yamma ta yi bai zo ba. Na ce to sai me dan bai zo ba? Ta ce to sai in ji haushi. Kuma idan dan wayarki ne, ni ma za a siya min. Muna cikin zancen sai ga su nan sun shigo. Ta ruga a guje ta makale shi, tana murna. Nan ta kai ƙarata wai na mata rowar waya. Shine M Nasir ya ce zai siya mata wata. AQ ya ce jama'a ni ma ina amaryar tawa? Sai na ce wataƙila tana ɗaki bata ji zuwanka ba ne. Ta fito tana matse-matsen ƙwalla. AQ ya ce, amaryata lafiya, me ya faru? Ta ce wai anti ce na yi wanka zan shafa turarenta sai ta hana ni. Ya ce ai in dan wannan ne share hawayenki. Yanzu za mu je in siya miki duk abin da kike so. Har mai shagon ma in kina so zan siya miki. Asiya ta ce, ka ji ko barista? Ni ba fa kayan shafar nake so ka siya min. Ya ce kar ki damu, mu je in siya miki duk abin da kike so. AQ ya ce mu dai hanyar mu daban, kuma ku je taku daban. Na ce Mahabub, gulmar yaran nan fa ta ishe ni. Asiya ta ce wai Mahabub, ni ma sai in ce Manuba, M Nasir Umar wato barista, tunda kowa ya yi wa mijinsa suna. Khadija ta ce ni ma ai sai in ce AU ko AQ. Ya ce me kike nufi kenan? Ta ce Abdulkadir Umar. Kaga Asiya ta haɗa wa barista da sunan Abba. Asiya ta ce M Nasir, kawo kunnen ka in maka raɗa, ban san yaya Khadija ta ji. Khadija ta ce AU, ai dai mai raɗa ɗan wuta ne. Ya ce kin gani ma kuwa da zan ce kawo kunnen ki in miki, ashe ba a yi. Kafin ya gama zancen ta kama kunnen ta cije, ya saki yar wata ƙara har momi ta leƙo ta ce wai lafiya? Ya ce shi da Khadija ne suke wasa. Wai kunnensa ta cije masa. Nan fa me za ta yi idan ba dariya ba? Umma kuwa abin na burge ta sosai. Muhammad kuwa bai cika zama ba saboda aiki. Akwai shi da tattali, don maganar da nake a yanzu ya gina gidansa a bayan gidan yaya. Katangarsu guda, gidajensu huɗu sun tsaru sosai a jere. Yaya ce ta ziyarci gidan Maimuna, wato maman yaya. Maimuna, kina da hankali kuwa? Ina tsiya ina auren yarinya da ta gama yawon bariki a duniya. Kina ji kina gani za a raba ku da ɗanki. Wallahi ki san abin yi. Ta ce yaya, sau nawa zan sanar da ke ki fita daga al'amarina? Idan na biye wa shawararki, ai da har yanzu ni ma bana duniyar. Hu ta fice ta bar ta a nan. Ina zaune a gefen Umma, ina rarrashi ta ƙi sakowa. Wai dan abban AQ ya ce yana son ta. Wai ita bata iya abun kunya ba. Na ce haba Umma, ke ya kamata ki yi wa wani faɗa. Ba fa wuce auren nan kika yi ba. Kuma dan maganar su AQ. A nan ne muka tsaya, ku kasance da mu a cikin shiri na gaba.
Ku danna mana subscribe, ku danna liking, ku danna ƙararrawa domin samun saƙon littafin namu da zarar mun ɗaura.